الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Seven Sisters wanda yake a birnin London a wannan yammaci na 25 ga watan Ramadan shekara ta 1446, wanda ya daidai da ranar 25 dai ga watan March 2025. Mun taru a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda wannan shine zama na 25 a jerin zamammakin da muke yi. Insha Allah ta'ala, we are here in Seven Sisters for tafsir. We are still in Surah Al-An'am, verse number 151. Inshallah, after the clarification in Hausa language, there is a summary in English. Now, so inshallah ta'ala, we are still in this verse. So we'll read it again. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Waɗannan ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wasiyoyi guda biyar waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake yi wa mutane wasiya da su. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wasiya game da kar a haɗa shi da kowa, shi kaɗai za a bautawa, shi kaɗai za a nufa da buƙata, shi kaɗai za a nemi cikakken taimako a wajen shi. Sai kuma magana akan biyayya ga iyaye, wanda jiya mun yi ƙarin bayani da shekaran jiya akan cewa ko da iyayenka sun mutu, to biyayyarsu ba ta ƙare ba. Za ka ci gaba da nema musu gafara, sannan kuma za ka ci gaba da girmama abokansu, za ka ci gaba da zamanto cewa ka sadar da zumuncin da inda ba su, inda suna nan da an sadar da shi. Jiya mun yi magana a kan na uku shine wala taqtulu auladakum min imlaq, kada ku kashe 'ya'yanku saboda gudun talauci. Allah ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, da ku da su duka mu muke azurta ku. Su arzikinka ba wai arzikin 'ya'yanka ba hannunka yake ba, Allah ne yake azurta. Saboda kada ka ji tsoron haihuwar yara da yawa, saboda Allah subhanahu wataala shine yake azurtawa. Fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, arzikinku yana sama da kuma abin da aka yi muku alƙawari. Da ɗan kuma littafin na tafsirin nan na turanci. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Saboda kar mutum ya damu da abin da zai ci na arziki, Allah subhanahu wataala ya yi takaffuli da wannan, kuma Allah ne zai yi. Sai yake cewa nahnu narzuqukum wa iyyahum, sai ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Jiya mun faro bayani a daidai nan, sai kuma Allah madaukakin sarki ya kaddara lokaci ya halinsa.
Sai Allah ya ƙaddara lokaci sai ya halinsa. Ya ce a Allah Maɗaukakin sarki ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kada ku kusanci alfasha ma zahara minha wa ma batan. Na'am. Abin da ya bayyana da kuma abin da yake ya ɓuya. Kamar yadda malamai suke cewa idan aka ce alfasha to ya ɗauki duk wani abu wanda yake mummuna ne a cikin zunubai. Amma a cikin Alƙur'ani da yawa alfasha tana zuwa ne da ma'anar zina. Saboda haka a nan gurin Allah Maɗaukakin sarki yana hana kusantar zina. Akwai hanyoyi da yawa na kusantar zina, duk da kafin nan me ake kira zina? Abin da ake nufi da zina shine mutum ya saka al'aurarsa iya sam iya daidai gurin kaciya ya shiga cikin farjin matar da bai aure ta ba, ba a ɗaura musu aure ba. Wannan shi ake kira zina. Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta zina ne saboda abubuwa da yawa. Akwai keta alfarma, amma babban abin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta zina shine saboda zina ta ƙunshi cakuɗuwar nasaba. Wanda duk yaron da ya zamanto cewa nasabarsa ta haɗu da ta wani, ya zamanto ba uba ɗaya ba ne ya haife shi, za a rasa wanda zai yi masa tarbiyya. Shi yasa kuke ganin gantalallun yara da masu shan koken a wasu daga cikin ƙasashe, saboda kasancewar ba su da mai lura da su. Allah Maɗaukakin sarki ya haramta zina, ya haramta kusantar ta, shi yasa ya hana abubuwan da suke kaiwa zuwa gare ta. Daga cikin abubuwan da suke kaiwa zuwa ga zina akwai kallo. Daga cikin abubuwan da suke kaiwa zuwa ga zina akwai kallo. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana kallon matar da ba taka ba. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya umarci muminai maza da muminai mata da su dinga rintsa idonsu, kamar yadda ya zo a cikin suratul Nur. Allah ya hana kaɗaita da matar da ba muharramarka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in dai mutum biyu suka haɗu, idan dai mace da namiji guda biyu suka haɗu, to na ukunsu zai zama shaiɗan. Idan mace da namiji guda biyu suka haɗu, to na ukunsu shine shaiɗan. Ina fatan mun gane. In dai suka haɗu to na ukunsu shaiɗan ne. Da haka wannan yana daga cikin abin da yake nuna mana cewa lallai yana da tsananin amfani mu kula da yadda yana daga cikin abubuwan da suke nuna cewa lallai mu kula da irin yadda zai zamanto cewa ana barin namiji da mace suna kaɗaita da juna. Wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda ya kamata a faɗakar, musamman abin da yake faruwa a jami'o'inmu. Za a ga a jami'a namiji da mace sun zo sun zauna suna yin karatu tare, wanda kuma da yawa yana haifar da matsaloli masu yawan gaske. Akwai waɗanda ba su taɓa yin zina ba sai a jami'a da suka fara cakuɗuwa da mata. Akwai wani yaro da ya taɓa kira na yake ce mun ya yi zina da wata mata aure, yana so in faɗa mai yadda zai tuba. Sai na ce masa, a'a, iya mata aure kawai ka taɓa yin zina da ita? Ya ce a shi ya yi zina da mata da yawa, amma dai ta mata auren ce ta dame shi. A taƙaice dai yaron kwata-kwata shekararsa 25. Amma a tattaunawar da muka yi ya fito daga arewa maso gabas na Najeriya, A tattaunawar da muka yi, aƙalla ya yi zina da mata sun kai 20 iri-iri. Me ka ce, walfaya?
Kare ne wannan.
Ba kare ba ne, irinsu da yawa. Irinsu da yawa. So musamman abin da ya fi cin tuwo a ƙwarya a jami'o'inmu na Najeriya shine zinan matan aure a jami'a tana da yawa. Akwai wata mata da ta kira ni ta ce min, "Malam, ina da fatawa amma ba ta da daɗin ji." Na ce, "To, bismillah." Sai ta ce min wani profesa ne suke ta soyayya da shi. Ƙarshe dai har waccan Juma'ar saura kwanaki 8 ta kira ni, ya kira ta gida suka yi zina. Jiya kuma Juma'a a lokacin da ta kira ni kenan, shi ma ya gayyace ta gida ta yi zina. Mijinta kullum zai ba ta kuɗi ta tafi makaranta, shi bai san cewa tana da wani ubangida a can ba. Akwai wani da yake ce min da idan ya ji muryar mace, da idan ya ji muryar mace sai ya yi maziyi, amma tun da ya zama memba MSS, to ko taɓa shi mace ta yi baya jin daɗi, baya jin komai, saboda ya riga ya saba. To ala kulli hal, misalan suna da yawa. Yana da matuƙar amfani duk wanda ya kai 'yar shi makarantar gaba da sakandire, to ya yi ƙoƙari ya sa ido ya ga yanayin yadda take rayuwa. Duk wanda ya zamanto cewa ya kai 'yar shi makarantar gaba da sakandire amma baya lura da abin da take yi, to tabbas zai iya zama ya ankusa tarbiyya. Akwai wani ma'aikaci a ɗaya daga cikin kwalejojin ilimi yake ce min a aji ɗaya in dai da za a zo a ranar Monday da safe, to za a iya samun cikin robar fenti guda biyu na condom saboda lalatar da yara suka yi a weekend. Yana da kyau mu gane cewa daga cikin abubuwan da ya kamata mu kula da su yanzu shine hatta yaranka idan sun tasa, in sun fara girma, to ka kula wajen barin maza da mata suna sakewa, ka dinga saka musu ido. Saboda yanzu ana samun zina ta muharramai. Za ka yi zaton cewa ba aure a tsakaninsu, babu abin da zai iya faruwa, amma sai wasu mushkilolin sai su faru. Saboda haka yana da kyau iyaye su kula da movement ɗin yaransu maza da mata. Yana da kyau iyaye mata su kula wajen canza underwears, kayan ciki, a gaban yaransu maza waɗanda suka tasa suka fara girma. Saboda wani lokacin ta hanyar nan ake koyon zina. Yanzu akwai waɗanda har mahaifansu mata suna sha'awarsu, ana samu. So yana da kyau, ba ce dole mace sai ta zama cikin hijabi a gaban yaranta ba, amma dai ta kula sosai wajen ta ga cewa ba ta fito da tsiraici a gaban shi. Zina haramun ne kuma haramci mai tsanani. Allah Subhanahu wa ta'ala da yake magana akan siffofin muminai a Suratul Furqan, Allah ya ce, "Wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar." Su ne waɗanda Ba sa haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani. Mana Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai suke kira. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Ba sa kashe ran da Allah ya haramta. Sai ce wala yaznun. Ba sa yin zina. So zina tana daga cikin abubuwan da suke rage imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Babu yadda za a yi mazinaci ya yi zina alhalin yana mumini. In mutum zai yi zina sai an ɗage imaninsa sama. Inda zai mutu kaga ya mutu ba mumini ba. Kuma ko an dawo da shi ai ba a yin ɓari a kwashe daidai. Saboda haka shi yasa barin zina yana daga cikin manya-manyan ayyuka waɗanda mutum zai iya neman rahama Allah da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wasu mutane waɗanda suka ga dutse suka tsaya su fake. Da suka tsaya su fake a daidai dutsen nan, sai aka ce kowa ya yi tawassuli ga Allah game da ayyukan da ya yi na alkhairi. Ɗaya daga cikinsu ya ce, ya Allah, akwai lokacin da aka yi wata yunwa, sai wata daga ciki, akwai wata 'yar baffana da na su ne zina da ita ta ƙiyarta. Da aka yi wata shekara ta yunwa sai ta zo ta ce in bata adadin wasu dinare. Idan na bata adadin wasu pounds masu yawa, ta ce in dai na bata za ta bani dama ne zina da ita. Ya tara kuɗin ya bata, har sai da ta cire kayanta, dama tana da kyau. Ta cire kayanta ya zauna a tsakanin cinyoyinta kamar yadda mutum yake in zai sayar da matarsa. Kawai sai ta ce masa, ya Abdallah, la tafuddal khatam illa bi haqqihi. Ya kai bawan Allah, kada ka yadda ka buɗe abin da yake rufe ba tare da haƙƙinsa ba. Ya ce wannan ya sa ya ji tsoron Allah ya ƙyale ta. Sai ce, ya Allah, in dai na yi haka saboda neman yardarka, Allah ka buɗa mana muci. Sai dutsen ya ƙara buɗewa. To kaga wannan yana daga cikin abin da yake nuna mana cewa tabbas yana daga cikin abubuwa waɗanda mutum zai tawassuli da su ya nemi tsani, ya nemi biyan buƙata, shine bai taɓa yin zina ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala da yake bayani akan sufofin muminai ya ce wallazina hum li furujihim hafizun. Su ne waɗanda suke kiyaye farjinsu, ba sa aikata zina, ba sa yin zina, ba sa yin zina, ba sa saduwa da wata mace sai wacce take matarsu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da hannun damansu ta mallaka. Ina fatan mun gane. A duk wata zina haram ce, amma zina da makusanci, zina wacce mutum zai yi da makusanci ko maƙociya tana da girman zunubi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa zina da matan maƙoci ta fi girman zunubi fiye da zina da normal mace. Sannan zina da budurwa bai kai zunubin zina da matar aure ba, saboda shi zina da matar aure akwai keta alfarmar auren da kuma wanda yake da auren. Yana da kyau a kula sosai. Yana daga cikin abubuwan da suke jawo zina wasu daga cikin matan aure, za ka ga mutum ya tsufa tukub, sha'awarsa ta kusa ɗaukewa, amma sai ya je ya auro yarinya 'yar bana bakwai.
Baya biya mata buƙata, ita kuma ba za ta fita ba saboda yana da kuɗi, tana so ya murgina ta ci gado. Yana daga cikin abin da yake jawo zinar wasu daga cikin mazan shine mutum yana da sha'awa amma kuma matansa duk sun tsufa. So yana da kyau in mutum zai yi mata huɗu, idan zai yiwu, in ya yi guda uku, to ta huɗun ya batta sai ya wuce 50 haka, ya ɗan gangara, ya kai kamar shekarun su Malam Kamilu, sai ya ƙara ta huɗu, saboda zai zamanto yawanci sha'awar mace tana ɗaukewa da wuri kafin ta namiji. To wasu daga cikin tsofaffin da kuke ganin su suna zina, babban dalilin da ya jawo musu haka shine ba su da yanayi a gida. Akwai malamin mu Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imam Ahlus Sunna, ai da yawa duk kun san shi ko? Kuna ganin shi a social media ko a TV. Ya dawo daga tafsiri a 1999, sai yake gaya mana cewa wannan shekarar da ya je ya yi ɗan sulhu. Sai muka ce, malam, wani irin sulhu kai? Ya ce abin da ya faru shine akwai wani mutum ne matansa huɗu dukkansu sun tsufa. So duk wacce ya je ɗakinta sai ta turo ƙofa. Shi da ragowar shi su kuma duka sun yi collapse. Saboda haka malam sai ya musu sulhu, ya ce ita uwar gida, haka kuke cewa kuma ko? Uwar gida matar farko, ya ce to ta yi haƙuri a mata ɗan saki. A sake ta sai a ba ta ɗaki ta zauna a gefe, ta zaman 'ya'yanta amma ba ta cikin mata. Wala kuma sai ta yadda, sai aka sake ta, shi kuma baba sai aka samo mai wata mai ragowar jini a jika sai ya aura, shi kenan sai aka kashe kes ɗin. So ala kulli hal wani lokacin akwai abubuwan da suke jawo zina. Daga cikin abubuwan da suke jawo zina wanda yana da kyau mutum ya kula shine musamman samari da suke sauraron karatunmu ta social media, idan mutum zai aure ya duba da kuma ma dattijawa ga suna a gaba wanda yake da shirin ƙara aure, yana da kyau mutum ya kalli siffan matar da zai aura. Akwai matan da a idonsu da ƙafafuwansu ana gane cewa suna da tsananin sha'awa. So yanzu idan ka auri mace mai tsananin sha'awa wacce tafi ƙarfinka, za ka iya sa ta a zina. Yanzu akwai matar da ta kai ƙarar mijinta cewa ba ta samun gamsuwa. A Najeriya Arewa aka tambaye ta aka ce so nawa kullum yake saduwa da ke har ba kya samun gamsuwa? Sai ta ce kullum yana saduwa da ita so shida. Aka ce ke kuma so nawa ne za a sadu da ke ki gamsu? Ta ce kullum tana buƙatar namijin da zai sadu da ita so 12.
Shi ba ta ce kawai.
Malam Abdu, za ka iya?
A wallahi na sauke mata.
To kaga irin waɗannan matan ba su dace da ma'aikata ba, ba su dace da masu yawon wa'azi irinmu ba, ba su dace da su ba, sun fi dacewa da 'yan dako da 'yan acaɓa waɗanda kullum jininsu a tsinke yake. Akwai mata ita ma wani rubutu da ne akan matsalolin aure a ƙasar Hausa, ita ma da muka samu bayaninta a arewa maso gabas. Ita ma duk sanda mijinta ya shiga gida sai ta neme shi da saduwa. Wani lokacin idan ya shiga gida da gudu yake fitowa sai ta ce a kamo shi. To kaga irin waɗannan matan duk akwai yadda ake gane su a ido, akwai yadda ake gane su a ƙafa. Idan ka aure su za ka sha samu matsala.
Su ma maza akwai irinsu. Ko yanzu ɗin nan ina Ingila ɗin nan, bai wuce sati ba, wallahi akwai matar da yanzu haka muna tattaunawa ke mun waya take mun magana cewa mijin da ta aura ya fi ƙarfinta, wace shawara za a bata. Ta ce mun kullum kullum yana neman ya sadu da ita sau 5 kullum, ita kuma ba za ta iya ba. To matar a fuskarta da na gani tana daga cikin irin nau'ukan matan da ba su da sha'awa. Su ma akwai su. Akwai matar da kwata-kwata ba ta da sha'awa. Su ala kulli hal, fa'idar wannan karatun shine domin a gane abubuwan da suke jawo zina. Wata zinar wallahi wani ba rashin tsoron Allah ba ne ya tafi daga zuciyar shi, wani yanayi ne. Duk da dai Allah zai rubuta mai zunubi. Allah ya ba mu sa'a. Saboda haka shine ma'anar wala taqrabul fawahisha, kada ku yi zina, ma zahara minha, abin da ya bayyana, kamar ka je gidan karuwai mutum ya yi zina. Wa ma batsana, wasu malaman suka ce shine kamar mace ta riƙi kwarto. Kusan kwarto ko? Na'am. Abin da yasa nake tambaya ku saboda a Hausar Ghana na san zai iya yiwuwa ba ma'anarsa ba kenan. Mace ta riƙi kwarto wanda sai bayan mijinta ya yi tafiya zai zo, ko kuma namiji ya riƙi kwartuwa wacce zai dinga zuwa gidanta, duka Allah ya haramta. Akwai mutumin da aka ce masa idan ka yi tafiya akwai halifan da yake zuwa gidanka. Saboda haka sai ya ce da matarsa ya yi tafiya. Bayan ya ce da matarsa ya yi tafiya, kawai sai ya dawo. Yana dawowa sai ya ga ƙatuwar jip a ƙofar gidan shi. Ko da ya tambayi mai gadi ya ce wannan fa, ya ce to ai ni na yi zaton ɗan uwanta ne, duk sanda kai tafiya yana zuwa. To kaga wannan shine wa ma faɗana. Allah ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Kada ku kashe ran da Allah ya haramta a kashe sai da haƙƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa jinin musulmi bai halatta ba. Jinin musulmi baya halatta sai da ɗayan abubuwa guda uku. Na ɗaya, idan ya kashe rai. Na biyu shine idan ya zamanto cewa ya yi ridda. Na uku kuma shine idan ya zamanto cewa ya yi zina. To waɗannan su ne abubuwan da suke halatta jinin musulmi. Amma in ba haka ba, to jinin musulmi baya halatta sai idan an samu waɗannan abubuwa. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala a nan gurin yana yin kasheji ne, ya ce zalikum wasakun bihi. Wannan shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake muku wasici da shi. Allah Maɗaukakin sarki yake muku wasici, yake so ku kula da su. La'allakum taqilun, ba don wani abu ba illa saboda ku hankalta. Ma'ana wannan bayanin ana yin bayani ne saboda masu hankali ya zamanto cewa sun hankalta, sun kula da waɗannan wasiyoyin har guda biyar. Malam, read the verse again.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Allah subhanahu wa ta'ala says to his prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, O Muhammad, tell them, come, I will recite what your Lord has prohibited you from. Number one, join not anything in worship With Allah subhanahu wa ta'ala. Be good to your parents. Number three, kill not your children because of the poverty. We provide them and we provide for you. Come not near. This is number four. Come not near to al-fawahish. Al-fawahish either means adultery or fornication, or either means all shameful sins, whether committed openly or secretly. And kill not anyone whom Allah has forbidden, except for a just cause according to Islamic law. There are three. If he kills somebody, if he committed adultery, is married man, and the third sin, if he turned up from Islam. This has commanded you that you might understand. Now, we will go to the next verse. ولا تقربوا.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddahu. Kada ku kusanci dukiyar maraya in dai ba da abin da yake mai kyau ba. Mana kada ku ci dukiyar maraya. Idan aka ce maraya, abin da ake nufi da maraya shine wanda mahaifin shi ya mutu kafin ya balaga. Wannan shi ake kira maraya a musulunci. Saboda haka wacce wanda ko wacce mahaifiyarta ta mutu ba a kiranta marainiya, ba a kiran shi maraya. Sun ce a cikin dabbobi kuma maraya shine wanda ya rasa uwar shi, saboda dama uban ma ba a san shi. A cikin tsuntsaye kuma maraya shine wanda ya rasa uwa da uba, saboda su tsuntsaye da uwar da uban duka suna iya nemo abinci. Ina fatan mun gane. Allah subhanahu wata'ala ya yi wasiya da yawa akan maraya da kuma yadda za a tafiyar da dukiyarsa idan aka ba mutum amana. A suratul Baqara Allah yake cewa wa yas'alunaka anil yatama, suna tambaya ka game da maraya. Qul islahu lahum khair. Ka ce idan aka samu matsaya mai kyau tsakaninku da marayu to alkhairi ne. Amma wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, amma inda za ku cakuɗu da su, inda za ku cakuɗu da su to da zai zamanto cewa ya zama alkhairi. Wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Allah ya san idan kuka cakuɗu da su, Allah ya san wanda niyyarsa mugunta ne da kuma wanda niyyarsa shine gyara. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya yi wasici da a tsaya da dukiyar marayu kada a ci. Allah yana cewa wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Lalle waɗanda inda za su bar zuriya za su ji tsoron abin da zai samu wannan zuriya, to su ma su ji tsoron, to su ma su ji tsoron marayun da aka ban musu. Duk abin da za su yi to su abu wanda yake daidai. Ma'ana kamar yadda za ka ji tsoron marayunka inda za ka bar su, wanne irin yanayi za su shiga.
To haka ya kamata marayun wasu ma an ban maka, ka yi ƙoƙari ka kula da kyau. Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, waɗanda suke cin dukiyar marayu zulman saboda zalunci, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, abin da suke ci a cikin su wuta ne, wa sayaslawna sa'ira, kuma da sannu za su shiga wutar sa'ira. Ina fatan mun gane. Inna ma ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Allah yake cewa wabtalul yatama hatta idza balagun nikah. Idan aka ban maka dukiyar marayu to ka jarraba su. Idan ka ga sun balaga, Allah ya ce to fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. In kun gane sun samu shiriya to ku ba su dukiyarsu. Allah ya ce wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Kada ku ce za ku yi ɓanna, ku yi maza maza ku cinye kafin su balaga. Allah ya kashe ji ya ce wa man kana ganiyan falyastafi. Idan kana da wadata to kakka ci komai daga cikin dukiyar maraya. Amma wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Idan kuma mutum faƙiri ne to shi kuma falyakul bil ma'ruf, sai ya ci gwargwadon buƙata. Ina fatan muna gane. So ala kulli hal yana da kyau mutum ya kula da dukiyar maraya. In ya kula da maraya Allah zai ba shi lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana wa kafirul yatimi fil jannati ka hatai. Ni da wanda yake kula da maraya to a aljanna kamar haka muke, nuna yan yatsun nan guda biyu. Kaga tseren su ba shi da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya yi magana cewa ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai waɗanda suke halakarwa. Ku nisanci abubuwa guda bakwai waɗanda suke halakarwa. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce daga ciki ya ce akwai cin dukiyar maraya. Akwai wanda za a ga dukiyar marayan ma suke cinyewa. Duk iya yadda ka samu ƙarfi a kan maraya to ka yi ƙoƙari kada ka ci dukiyar shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin suratul Wadduha, fa ammal yatima fala taqhar. Fa ammal yatima fala taqhar. Shi kuma maraya fala taqhar, kada ka masa fin ƙarfi. A suratul Nisa dai Allah yake cewa wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Ku bawa marayu dukiyarsu, wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, kada ku dinga canza mara kyau da mai kyau. Kada ku ci kada ku je ku ɗebi dukiyarsu ku haɗa ta da dukiyarku da niyyar cinyewa. Amma in da niyyar kasuwanci ne kuma kowa za a fitar mai da haƙƙin shi, ya halatta. Allah ya ce innahu kana huban kabira. Wannan zunubi ne wanda yake mai girma. Saboda haka ala kulli hal yana da matuƙar amfani kowa ya iya bakin ƙoƙarinsa ya ga ya kiyaye dukiyar mutane. Kuma idan ya zamanto cewa dukiyar maraya ya zama ba za ka iya kiyaye ta ba, to abin da ya fi shi ne kawai kaka amsa. Kwata-kwata kaka amsa. In dai ya zama ba za ka iya kula da dukiyar ba, kawai kaka amsa. Wannan shi ne babban abu.
wanda ya kamata mutum ya kula da shi saboda ya kula ya tsira a wajen Allah. Allah yake cewa ara'aita alladhi yukazzibu bid-din, baka ga wanda yake ƙaryata ranar tashin alkiyama ba? Sai shi fa zalika alladhi yad'ul yatim, wannan shine wanda yake tunkuɗa maraya, yake tsanantawa maraya. Saboda haka akwai hadisai da yawa, wasu sun inganta, wasu ba su inganta ba. Daga ciki akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake samun ƙeƙashewar zuciya, ma'ana mutum ya ji zuciyarsa ba tausayi kwata-kwata, to ya yi ƙoƙari ya ciyar da miskini, sannan kuma ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya taɓa kan maraya. So wannan yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen mutum zuciyarsa ta zamanto cewa ba ta ƙeƙashe ba. Saboda haka mutumin da zai iya ɗaukan maraya ya riƙe ba laifi, kuma aikin alkhairi ne babba. Mutumin da ba zai iya riƙe maraya ba, to babu laifi ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya taimaka wa marayan da abin da yake ganin zai iya, saboda hakan yana daga cikin abubuwan da za su sa mutum ya samu tsira ranar gobe ƙiyama. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hatta ya buluga ashudda, har sai ya kai ƙarfinsa. In ya kai ƙarfinsa, matuƙar yana da hankali, sai ka ba shi. Allah ya ce wa awful kaila wal mizani bil qist, ku cika ma'auni kuma ku cika skeli bil qist, ta hanyar adalci. Abin da ake nufi da cika ma'auni shine idan za ka yi awo, wani ya zo siyan kaya a wajenka, ka cika mai mudu. Kuma yana daga cikin cika mudu, ko aikin gwamnati kake yi, ka iya bakin ƙoƙarinka wajen ka ga cewa kana zuwa. Ka iya bakin ƙoƙarinka ka ga cewa ba ka yin ɗangwashe. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wailul lil mutaffifin, kwari na azaba ya tabbata ga masu tauye mudu. Su waye masu tauye mudu? Allazina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun, su ne waɗanda idan za su yi wa mutane awo sai su cika mudu. Amma wa idza kaluhum aw wazanuhum yakhsirun, amma su idan su za su auna, za su nemi a cika musu mudu, amma in su za su aunar, to sai su tauye mudu. Mutanen Annabi Shu'aib, Allah ya hallakar da su ba don wani abu illa saboda suna tauye mudu. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin su a cikin Alƙur'ani a cikin surori mabambanta, Suratul Araf, Suratul Shu'ara, Suratul Ankabut, da surori da yawa. Suratul Araf Allah yake cewa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, mutanen Madiyana mun aika musu ɗan uwansu Shu'aib. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Yace ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani Ubangiji ban da shi. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Tabbas hujja ta zo muku daga Ubangijinku. Dan haka ku cika mudu, kada ku tauye mudu, kada ku tauye wa mutane abubuwansu. To a iya wannan tauye mudun da suke yi, Allah Maɗaukakin sarki ya hallakar da su. Sai dai saboda yanayin lokaci, kuma na san ba za a rasa tambayoyi ba. Insha Allahu ta'ala, idan Allah ya kai mu majalisi na 26 a gobe, Za mu ji ƙarin bayani game da tauye mudu, wacce ita ce wasiya ta bakwai daga cikin wasiyoyin da Allah ya yi wa mutane a cikin wannan sura ta Suratul An'am. Kuma da izinin Allah muna fatan mu kammala surar daga nan zuwa ƙarshen azumi, in Allah ya so ya yarda. So gobe za mu ci gaba insha Allah. Insha Allah, this time is for question and answer. Any question either in English or in Arabic, insha Allah ta'ala we can answer by the grace of God. Now.
Salamu alaikum. Malam, tambaya ta ta jiya, ka ce yau insha Allah za ka ban amsa kan wanda aka haife shi ba ta aure ba, shin yana yiwa ya ci gado?
Wanda aka haife shi ba ta aure ba, a zancen duka malaman mazhabobin nan guda huɗu, ba zai ci gadon baban shi ba, amma zai ci gadon mahaifiyar shi. Wannan shine amsar tambaya insha Allah. Allah ya raba mu daga zina.
Amin.
Ya ba mu ‘ya'ya na halal.
Amin.
Alaudu.
Na'am, tambaya ne cikin speech ka ce wani malami, Malam Abdulwahab, sun je batun wata aka sauke mata aure. To yanzu
Saboda a ba baba dama.
Eh, a ba shi dama.
Sai ka ƙara.
Shi ya kara mata.
Ya ɗan sarara yi.
To.
Ba wai ya ƙara mata ba. Ka ce don a ba shi dama ya sarara.
To.
Yawwa, kan wani ya ce kawai ya halatta in matarka ba ka son ta a sake ta auro wata, ita kuma ta zaman yaya na.
Eh, to yanzu ita tsohon da ta zauna shekaru da yawa da wannan tsohon, kaga technically an she been deprived batun in case in baban ya rasu ya bata, an deprive ta wurin gadon da ta entitled, an doki diplomacy, an bata haƙuri, an sauke ta wurin. To kan wannan matsayi ita matan ya za a iya compensate rashin da aka hana ta, kamar hakkinta da aka hana ta?
Hakkinta ba dai. Malam Audu ya ce mun yi bayani akan yadda malam ya sulhu wata mace ya zamanto cewa an sauƙaƙe mata saboda mijinta yana da mata huɗu duk sun tsufa, shi kuma yana da ragowar buƙata. To ya ce ita matar da aka saki ɗin nan aka ce ta zaman 'ya'ya, gashi ba za ta ci gado ba, akwai wani compensating da za a yi? Ba wani compensating. Ai shi gado ba haƙƙi ba ne. Shi gado yana zama haƙƙinka ne idan mutumin da za ka gada lokacin da za ka gaje shi ba wani abu da ya hana ka gaje shi. So ba haƙƙi ba ne. Shi yasa kaga in ka zo ana magana akan abubuwan da suke ja a ci gado, za kuma a zo a kawo abubuwan da suke jawowa za suke sharuɗan cin gado da kuma abubuwan da suke hana mutum ya ci gado, za ka gansu. So ba ta da haƙƙin komai, ba wani compensating. Ai shi gado ba wai ladan zaman da ta yi da mijin ba ne, a'a. Auratayyar da take tsakaninsu, ita kuma ba aure. Shi yasa yanzu abin da zaka kalla, yanzu mutum in suka shekara 30 da matar shi, in ya sake ta ba ta da gadon shi. Matuƙar saki uku ne ko kuma saki ɗaya ne, ta gama idda kafin ya mutu. Sannan idan ka auri mace yanzu, kana ji na Malam Audu?
Na'am.
Ka auri mace yanzu aka gama ɗaura aure, Amir ya sa muka shafa fatiha. Bayan minti 1 ka tafi lahira za ta ci gadon ka. Wallahi. To kaga wannan yana nuna ma ba wai compensating ba ne. Yanzu wannan kwata-kwata ko zama ma ba su yi ba, amma tana da gadon shi. Ana ɗaura aure ko da minti 1 ne in miji ya mutu, kuma haka ya faru a Najeriya. Akwai wanda aka ɗaura mai aure, a hanyar dawowa daga ɗaura auren suka yi accident, suka angon ya mutu. Za ta ci gado. So kaga wannan yana nuna ma ba compensating ba ne. Ina fatan ka gane. Amir,
Na'am, ya yawa shau ana gata malam. Cikin magana Alhaji Audu. To, yanzu kawai ka auri mace budurwa sulha. Yariya tsumulmula kin dubu son dubu. Sai ka aure ta ana gogoriyo, sai kai kai nasara. Ka ci amfanin ta wo ta haifi maka yara da komai har ta zo ta tsufa ko ka tsufa tare. To, ina haƙuri wa malam, tambaya ne muke yi. To, ka rabu da ita kai ka sararen, menene sararen ita ta kiya ne ko yaya?
Eh, shi ma ai baba kaga duk wacce ya je wajen ta kulla ƙofa take.
She ba ta yarda da shi.
Dukkansu su huɗun. Ai akwai shekarun da mata suke kaiwa ba su da buƙatar jima'i. Akwai shi. Kuma ai kaga a nan gurin abin da yasa aka yi sulhun saboda shi baba matan guda huɗu ne.
Hudu ne.
Huɗu ne.
To ya ita kaɗai?
Shi ne a saboda ita ta fi tsufa.
To sauran ukun fa su suna
Mala, ai ba ta yi laifi ba.
Kama ba ta yi laifi mana.
Ai ba ta hana shi ba.
Ta yi laifi mana. Ai Malam Audu, a aure ma abin da ya fi wannan muhimmanci. Shi ne ginshiƙin aure, shi babban manufa aure kenan. Ita ce manufa aure ta biyu bayan samun 'ya'ya.
Eh mala, ai ba Mala, ai ba wata tana hana shi ne, ka san darura, ka san wani abu.
A to darura yanzu misali a Malam Audu, yanzu da ya je ya yi zina, da ya je ya yi zina da kuma ita ya batta a matsayin matar shi, wanne ya fi mai a musulunci a fahimtar ka?
Hani hani. Ba ta yarda da shi.
Yanzu baka san akwai dattijawa 'yan shekara 80, wasu 'yan 75 da aka kama sun yi zina da 'ya'ya 'yan ƙwaila masu talla masu shekara 11 ba ma kamil, ko ba a samu?
Ana samu.
Wani ma a malam malam zai saka ta. Ai wasu daga ciki irin wannan ne. Duk wani dattijo tsoho wanda za a ga ɗan shekara 75 ko 80 ka ji ya yi zina da ƙwaila ko 'yan shekara 15, ka je ka bincika, da ƙyar baka samu matar shi ta gida tsohuwa ba ce. Ni yanzu kawai fatawa nake so ka min. A matsayinka yanzu, da ya je ya yi zina da kuma ita wannan a rushe aurenta, wanne ya fi a ganinka?
To malam, malam Suroko, to yanzu ka zo ka same ta ka lallashe ta.
Eh.
Ka gane ko ba dama ba ta da shi, ashe ka zo ka lallashe ta ka koro mata kamar yadda ka koro munan ga. To wance fa yanzu fa to halin da muke ciki yanzu in fita in ta yin wani abin da bai dace ba. Ki yi hankuri dai yau ga dai ki dan bani hanya. Wani abu haka. Kila za ta saurare ka saboda gudun ka je ka yi wannan laifin. Da sideline ta sam sam.
Dama ai duk bayan all alternative close shine za a yi wannan ai.
To na give up man.
To Allah ya ba mu dacewa.
Amin.
A kan magana ina da wani tambaya ko
Lokaci ya matso. To yi a taƙaice da Allah.
Abin da nake tambaya ne cikin magana da kake batun game da batun matan aure da ta yi da take zina. Wani abu ne ya faru.
To wannan ka batta sai gobe saboda abin da ya rage gaba ɗaya minti 1 ne da sakonkuna. Gobe za ka zo ko?
Insha Allah.
To gobe in ka zo sai mu fara da kai. Allah ya ba mu dacewa. Ina ga insha Allah ta'ala za mu tattara mu rufe a nan. Allah ya amsa mana ya ba mu albarkacin waɗannan kwanaki. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.